To insha Allah, ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yanzu za mu ɗingisa mu tafi abin da ya shafi ita as-sujudu alal ardi ko. A'udhu billahi samii'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihim min al-awwalina wal akhirina. To rannan mun yi takamila na abin da ya shafi a ƙawalin fuqaha'i ko wa kalimatihim. To mun shiga wata daura ta daban kuma ko mun ce mun shiga aji kamar yanzu muna naziri ne, yanzu mun shigo primary ko. To a karatunmu na abin da ya shafi ita kamar a ce wazani na abin da ya shafi ita abin nan primary ɗin kenan. To zai zamo jiya mun ɗauki sabon dauri ko, ya ce mana addaurul awwal, ya ɗauko mana hadisai zai mana maganganu a kansu ɗaya bayan ɗaya, adilla kenan ko, kamar yadda yake ce mana zai kawo mana adilla. To mun ɗauki ƙwaya ɗaya na ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Hadisi ne wanda manzo Allah yake cewa an yi masa ƙasa ne don ta zama masa abin sujada a kai, kuma ta zama masa abin tsarkaka. Sujada shine an fahimta, tsarkaka kuma shine kamar abin da ya shafi in yanayi ya kama an cika sharaɗi da za a yi taimama, mutum ya yi taimama. To akwai hadisai, hadisan ya zo da lafazi alfazu kala kala kuma da masadir kala kala. Sai ce zai kawo mana lafazansa da littafan da lafazin suka zo. Ya kawo mana wancan satin da ya wuce lafazin ju'ilat liyal ardu masjidan a wa tahura. To wannan lafazin da yake gwada cewa a ƙasa aka je manzo Allah ya rinka yin sujuda, dan haka ma aka an ban masa ita a matsayin haka. To ya kawo mana wannan lafazi, ya yi magana a kansa, ya kawo mana kuma abin da ya shafi a menene ake ce masa masadir, ma'ana da littattafan da aka kawo. To yanzu za mu ɗungusa, za ku ga nan shafin da muka baro yanzu, shafi na nawa ne? Me abin nan ad-dawrul awwal ko ala abin nan me as-sujudu ala turabi wa ajza'il ardi ko adilla imamiyya, adillatul imamiyya ko adilla ta imamiyya. Ga hadisin can wanda ya ce mana kusan daga shi sai layin nan da ake sauka ƙasa ko ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. An ga wajen an sanya min ƙasa ta zama mana abin sujada kuma abin yin tsahuran. To wannan lafazin kenan na ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. To sai wani lafazi kuma da zai kawo mana shi kuma gashi nan na batun cewa abin nan wa fi lafazin ju'ilat lanal ardu, haka ne shi kuma kullaha masjidan wa tahura. Kaga hadisi ɗaya ne an lura, amma kamar yanzu a ce qul huwallahu an kawo masu ruwaya kala kala, a ce wasu su zo su ce mana sha aka yi mana qul huwar rabbu ahadin ko ar-rabbu samadu, an lura lam yalid wa lam yulad wa lam. Wannan ruwaya kuma a ce sha aka yi qul huwallahu ahad Allahu samadu, an lura, ko qul huwal khaliqu ahad, an lura al khaliqu samadu. A ce akwai ruwaya mai zuwa da irin haka alfazi na abin da ya shafi qul huwallahu. Amma akwai wannan lafazin, a wani lafazi muka santa? Qul huwallahu ahad Allahu samad, an lura. Yawa haka bismillah ba a cewa bismir rabbir rahmanir rahim ko eh dai bismillah, ba wani da ya kawo bismillah da sunan cewa bismir rabbir rahmanir rahim lafazi. To alfazu abin da ake nufi kenan. Amma shi hadisi ana samun irin wannan alfazu din, ya danganta da yanda mai ruwaya ya kawo. To saboda haka abin nan yake cewa wata ruwaya ta ce shi kuma ju'ilat liyal ju'ilatil ardu lana, an lura da wannan ju'ilat lana al-ardu, ju'ilat lana al-ardu kulluha masjidan wa tahura. An sanya mana ƙasa gaba ɗayanta ta zama mana masjidan wa tahura. Rannan misalin da ne mana na ardu da turabu da nace da miya da turaba da ardu da kuma abin da ya shafi jami'i na ƙasa, nace turabu ko.
Kuma jami'i na ruwa na ce miya. An lura? To shine. To saboda haka a nan gun sai aka mana ardun kamar ita ce mai matsayin miya. Kaga an ce ma'u ai ruwa ne, mufradin ruwa ne, sai dai za a faɗi wanne mutlaqi ko ma'u mudafun, mudafun ɗin nan kala kala, ruwan sukari, ruwan zuma, ruwan waye, ruwan waye, ko ruwan ice, ruwan kwakwa, ruwan rumman, ruwan mangwaro, ruwan shine alma. An lura? Amma aka ce miya ya dukkanin ruwaye gaba ɗaya, ruwaiwai haka ma suke faɗa malaman sun ce almiya da ruwaiwai. An lura? Saboda jam'i ne a Hausa ya ce ruwaiwai. To daɗa to shine. To saboda haka ardu ita ma a nan kaman ƙasashe, ƙasa in aka ce ardu to daɗa dai Allahu alam, ba za mu iya kwankwancewa nan gaba da fasahan turab ce jam'in ƙasa ko kuma ardu ce jam'i, kamar yadda miyahu yake jam'in alma. An lura? To nan ya ga mana al'ardu din ita ya ɗauka a matsayin jam'i. To saboda haka sai ce mana ju'ilat lana al'ardu, an sanya mana ƙasa kulluha gaba ɗaya da ajiza, kamar an ce ju'ila lana al-ma'u ay miyahu kulluhu. An lura? Kamar haka, kamar a ce ma'u kulluhu, kai jama'a turabun cin ita ce jam'i. Mun ma koma da baya. Ka gane ko? In aka ce mana ma'u kulluhu, kaga da asnaf ɗinsa kenan. An lura? Amma aka ce miya, ka haɗa su guda, ka ebo wancan, ka ebo wancan, ka ebo wancan, sannan ya haɗu. Chemistry za ka haɗa? Eh, kaga ba chemistry. To saboda haka wannan zai zama mana al'ardu kulluhu kenan. Ƙasa gaba ɗayanta, ma'ana da ƙasar wacece da ƙasar wacece an sa mana ta zama mana a masjidan wa tsahura a wannan hadisin kenan ko? To shi kenan. Ga lamba nan a jikinsa, lamba ɗaya. Kun lura da ita? To mu sauka ƙasa mu dubi lambar a inda muka tsaya a karatun na wancan satin. An ga lambar inda take? Sai ce ya samo hadisi ne shi kuma a cikin Sahihu Muslim, shine ya zo da wannan lafazi. Wancan ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura ya fara mana ne da cewa a Buhari ya samo ta. To wannan kuma ya ce Sahihu Muslim ne ya kawo ta, juz'i na 1 shafi na 371, da kuma siratuna. An lura? An Abi Dawud, daga Abi Dauda, wannan Sa'i da Nasa'i da Tirmizi duk sun kawo shine a matsayin ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan wa tahura. A wannan lafazin suka zo. Na san an gane lafazin yanzu da nake nufi, tunda mun gwada da su kul huwallahu ko. Sai me? Sai kuma yawa, to mu je wancan ɗaya hadisi shi ba wannan shi nan ya ƙare ko? To sai wani lafazin kuma na hadisin. Ga wani lafazin shi kuma inda yake cewa fi lafazin, da kuma wannan lafazi na ju'ilal liyal ardu tayyibatan wa tahuran wa masjidan. Kuna ji jama'a? Tayyibatan wa masjidan, wa tahuran wa masjidan. Wani lafazin shi kuma haka aka ce annabi ya ce. An lura? Ya ce ju'ilal liyal ardu tayyibatan wa tahuran wa masjidan. Shi kuma waye ya kawo? Ga lamba na uku nan ko? Ko na biyu ne? Ga lamba na uku a kansa? Yawa, na biyu ne. To ga lamba na biyu nan, shi kuma waye ya kawo, a ina aka samu? Shi kuma ya ce Sahihu Muslim shi ma daɗa ko? Haka ne? Shi ma akwai ta a cikin Sahihu Muslim ɗin juz'i na 1 shafi na 371, da me? Wasunani lil Baihaqi, da sunanin Baihaqi juz'i na 6 shafi na ɗari biyu ne ko da 91, da kuma siratuna har wala daɗa. Wannan lafazin ya zo a siratuna ma shafi na 136. Da min wa bi qurbin minhu fi tarihin Zahabi. Akwai kuma wanda ya kusan makamancin wannan a cikin littafin da ake kira da Tarihin Zahabi juz'i na 2 shafi na 375. Wa Fathul Bari, da sharhin Fathul Bari shi kuma wanne ne ma? Yawwa, sharhin Sahihul Buhari. Yawwa, to na ji na ne. Sai Fathul Bari shi ma ya kawo, shine sharhin Sahihul Buhari kenan, juz'i na 1 ne shi kuma. Sai yake cewa shafi na 371. Sannan daga Ibni wa, yawwa, daga Ibni Munzir wa ibn Jarudi, haka ne? Da Ibni Jarudi wa qaribun minhu, da makamancin wannan har wala yau. Amma fi al-jami'i wanda yake cikin Jami'u Sagir na Suyudi, shi ma akwai makamancin wannan a Jami'u Sagir na Suyudi juz'i na 1 shafi na 144. Mu kuma komawa wani lafazin, an lura? To sai kuma wani lafazi shi kuma Sai lafazin inna Allah, haka ne? Yawa, sai kuma lafazin wa fi lafazin ju'ila laka wa li ummatika al-ardu kulluha masjidan. Akwai wanda shi kuma ya ce haka, mala'ika ya zo ce da manzon Allah ju'ilat laka al-ardu abin nan wa li ummatika kulluha masjidan, an sanya ƙasa a gare ka da al'ummarka. Tunda in an ce ju'ila liyal ardu, wani yana iya cewa ai iya annabi ne ya halatta ya taimama, iya annabi ne ya zama masa wajibi ya sujuda akan abin da ya shafi me ake kiranta turba. Za a iya fakiya da wannan. To sai aka kawo alfazu ne kala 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 kala. Yace kai annabi ne zaka ce dole sai ka sujada akan ƙasa? An lura kamar in ka matsa ka ce ka matsa sai an bi Allah. To kai annabi ne, wahayi ake ma, za ka ce dole sai an yi gwagwarmaya? An lura? To kaga yanzu tunda a lokacin annabi an yi gwagwarmaya da kowa da kowa, kuma ya ce ballighu anni walau aya ko da sauransu. To wannan ita ce da to wannan alfazu din su ma suna nuna gwada cewa sujuda akan ƙasa kenan na kowa da kowa ne. Tun ga ɗaya hadisin da ya kawo da lafazin cewa ju'ila laka wa li ummatika al-ardu kulluha masjidan, an sanya maka kai da al'ummarka a ƙasa za ku rinƙa sujjada, wa tahura, kuma ta zama muku abin tsarkaka. Ma'ana in mutum bai da ruwan alwala ya taimama da su wanka da sauransu, duk zai amfani da ƙasa. Shi kuma ya ga mana wata lamba ya sa a jiki, lamba 3. To a sauka ƙasa ga lamba 3 nan ko, shine ya ce Bukhari, haka ne? Buhari ne ya kata a juz'i na 73 shafi na 277. Sai mu kuma koma sama, sai wani lafazi shi kuma wa fi lafazi inna Allaha ja'ala liya al-ardu, ja'ala liya al-arda, shi kuma nan zai zama an lura inna Allaha ja'ala liya al-arda masjidan wa tahuran aina ma kuntu atayammamu wa usalli alaiha. An lura ga wannan lafazin shi kuma ya ce haƙiƙa Allah, inna Allah, ku sani Allah, ja'ala liya al-ard, ya sanya mini ƙasa masjidan ta zama mun abin yin sujada akai, wa tahuran, kuma abin tsarkaka, ma'ana zan iya taimama da ita a matsayin alwala, aina ma kuntu, duk inda na samu kaina, atayammamu, ina iya yin taimama, wa usalli alaiha, kuma in sallah akanta, in yi taimama da ita kuma in sallah in ɗora goshi na a kanta. Shi kuma lamba nawa yasa? 4. To shi ma ga yana ya sako ƙasa a bishi. Yake cewa lamba na 4 kenan, ya ce shi ma Buhari ne ya kawo juz'i na 73 shafi na 277 da abin nan da kuma menene sai ku daga an wane ne wannan majalis ko haka ne, daga majalis bin Sheikh bi sanadi bin wa bi sanadaini afwa, daga wannan Jalis ibn Sheikh bi sanadaini, da sanadai guda biyu, shine irin wancan da aka kawo din, ka gani ko sanadi guda biyu. To sai lamba na 5, ita ma hadisin ne kusa da ita ko? To mu tafi mu ɗauko shi. Na san ai tunda a magana ɗaya ce ake jujjuya dai wannan shi a sarfu, ina ɗaliban sarfu, to kula da wannan hadisin yake jujjuya, to wannan ita ce sarfu, sai ka lura. Kaga nan ai nan an ce mana inna Allaha ja'ala liyal arda, amma da ban duk ardu ardu muke cewa. Me ya jawo? Me ya jawo? A nan gun fa'ili ya fito, inna Allaha ja'ala liyal arda, Allah ja'ala liyal arda, Allahu ya kamata ya zama, amma inna ta mai da shi Allah ja'ala liyal arda masjidan wa tahuran aina ma kuntu, duk inda nake, shi kuma kabari inna kuntu marfu'i, ana ma atayammamu wa usalli alaiha, in yi taimama in yi sallah akan ta. An lura? To saboda haka sai mu rinka lura da tasrifin hadisin nan, shi ma zai taimaki ɗaliban sarfu. Sarfu da man jujjuyawa kalma daga kaza ta koma kaza, daga kaza ta koma kaza, ko jumla. An lura? To shikenan. Wa fi lafazin, a cikin wani lafazi kuma ya ce ju'ilatil ardu laka wa li ummatika tahuran wa masjidan, kamar mun yi wannan ko? Yawa shi ma juyin ne, kaga yayi kama ko? To ya ce a wani lafazin kuma aka ce ju'ilatil ardu, an sanya ƙasa laka a gare ka, wa li ummatika da al'ummarka, tahuran wa masjidan, ta zama muku abin tsarkaka, abin yin tsarkaka, sannan kuma abin sujada a kai. An lura? To shine shi ma ya sa lamba na 5 ko? Shi kuma daga wa? Yace daga Buhari juz'i na 73 ko shafi na 278, shi kuma a nan yake. Kaga wannan tasrifin shi ma. To saboda haka jama'a, wannan hadisan Yakiya za mu kwankwance su, mu kwankwance su daidai gwargwado. An lura ko baka haddace ba, ya zama ka riƙe su, ka gane menene ma'anar kowanne. Kada wata rana a zo a kar ana wani program a rubuta wannan hadisai a watsa su a takarda. Misali, duk ɗaya daga ciki za mu taskace adadin su. Duk ɗaya daga ciki ana iya wararsa a ware faifa a rubuta shi gaba ɗaya, sai a nannaɗe su. An lura a matsayinka na wanda muka yi karatu da kai a nan makarantar, sai a zube su a ce zai ka zaɓo ɗaya. Duk wanda ka ɗauko sai ka buɗe ya ce karanta mana ka fassara mana shi iya fahimtar ka. Yanzu ka san wanda za a naɗe ka je ka ɗauko? To kenan wanne ya kamata a nan ka iya? Diga? Tunda baka san wanne za a naɗe ma baka je ka jajibo. Yawwa, ko ba dama kai canji. An kira Malam Ali ka ɗauko ko? Sai ka duba kai ai ni ban iya wannan ba. To ba dama ka rabo ka ce Malam Ali san karɓi tayi. Sai kai mana a'a. Kai ne ka ɗauko, kai za ka je kai kayan ka. To saboda haka sai ya zamo mun tsaya mun fahimci me hadisi yake cewa. In an ga dama ma a ce ka yi li'irabi, duk da ma karatun arabiyar anan, amma ai ana yi a wasu gurare ko? To sai a ce maka yi mana li'irabi, me yasa anan ta zama arda, me yasa a can ta koma ake ce mata ardu? Duk sai ka wayar da kan al'umma, kuma kowanne da maki ga Allah da kuma wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. To ka gani kowanne yana da abin nan maki. To ga wani lafazin can, mu je wajen sa a sabon shafi ko mu tsaya a tsohon shafi? To shi kenan bari mu tsaya a wannan shafin, sai gobe ma buɗe sabon shafi ko? To saboda to shine, to saboda haka wannan shine abin da ya shafi alfas na hadisin ji ilalliyar ardu. Wancan satin mun yi ƙwaya ɗaya jal muka tafi akai, shi ne ji ilalliyar ardu masjidan wa tsahura. To yau ga lafaza ya kawo mana, shine ke cewa wana lafazin ju'ilat lana la ardu, kaga jam'i ko ju'ilat lana, liya ta koma lana, tasrifi liya mufradi, lana jam'i, jam'in kuma takthiri na mai yawa, ka gani ko? Lana ardu, lana ɗin nan za ta ɗauki daga biyu abin da ya sama. Ita wannan lana zai yi al'umma gaba ɗaya ta manzon Allah, zai yi wa kuma tasniya, amma anan dai zai zama gaba ɗaya za mu ɗauka kullaha ƙasa dukanta masjidan wa tsahuran, mu yi sujada akai kuma mu tsarkaka. Ba sai mun ƙara maimaita wancan sanadin ba, ai an karanta shi ɗazu duk an ji daga ya samo shi. Sai me? Sai lafazin ju'ilal liya la ardu tayyibatan wa tahuran wa masjida. An sanya mini ƙasa ta zama mini tsarkakakkiya, ma'ana abin tsaftata daga cikin da ni da ita zan tsarkaka. Wa tahuran tayyibatan, tsarkakakkiya. Ju'ilal liya ardu tayyiba, ma'ana an halasta min ita a wajena. Wa tahuran, in yi tsahara da ita, an san abin da ake nufi da tsahara. Wa masjidan, kuma sannan ta zama mini abin sujuda a kai, mi taimama ko. Wa fi lafazin ju'ilat lana, ju'ilat laka, sannan kuma da inda aka ce ju'ilat laka wa li ummatikal ardu, nan ma an sanya laka, liya ta koma lana, yanzu ta koma laka. An lura? Wa li ummatika, da kuma al'ummaka aka yi ƙari. Al'ardu ƙasa kulluha dukkaninta masjidan ta zama muku abin sujada akai, wa tsahuran kuma abin tsahara. Da kuma lafazin inna Allaha ja'ala liya al-arda, an lura nan ta koma arda. Inna Allaha ja'ala liya al-arda masjidan wa tahuran, duk da muka toba inda ake ce mata arda sai ka zo mai inna ɗin nan, sai mutum ya lura kada ka kamu da ciwon inna ko yau ba kai shi in ka ce mata ja'ala liya al-ardu to inna ta gama ka. Yawwa, saboda haka a hankali in nan inna tana kama mutum, saboda haka da ka saba ta ce nan inna ta gama shi. Yawwa, to inna Allaha ja'ala liya al-arda masjidan wa tahura, to yanzu inna bata kama ni ba. An lura? To shine na tsira daga baina. An sanya Allah ya sanya min ƙasa ta zama abin sujjada a kai kuma abin tsarkaka. Aina ma kuntu, duk inda nake, atayammamu, in yi taimama, wa usalli alaiha, in yi sallah a kanta. Ba she Madina ko Makka ko wani guri ba, duk inda yake, inda ƙasa ce ta annabi ce. Duk inda ya ƙasa, ka san ana cewa ruwa dukiyar manzon Allah ko? To iya ruwan ma kuwa sani. Duk inda ya ƙasa ta annabi ce, kuma tsarkakaka ta a wajensa duk inda take. An lura? To saboda haka a wannan kenan. Kuma an gwada mana yadda ake ita kaman tsarkaka ko? Na san Malam Turi ya gwada mana yadda ake taimama ko? Idan wani ya manta a nan, ni ban manta ba, ina ga sai da ya haka dama, kuma ka'idar taimama ce ko? Sai an cire zobe.
Ko saboda ana so ƙasa ta taɓa ko ina. In mutum yana da gilas ya cire, an lura? Kuma ya ce mana ana faruwa tun daga matsalar gashi ta daidai nan ko da ya gwada mana. Ka san a tsohon gida yadda ake taimama, wani ya iya? Eh, idan aka buga, aka shafa ta a fuskar gaba da ake budaddigewa. An lura? Ka ƙara buguwa sai ka ƙara. In ka bugo kuma sai ka yi haka daga nan, sai ka yi haka, sai ka rubo wa'annan yatsu, sai ka yi haka, sai ka zo hannun, sai ka yi haka, sai ka yi haka, sai ka kifo, sai ka yi haka, sai ka yi haka, sai a yi masa, sai a yi haka, sai a yi haka. An lura? Sai a yi haka, sai a yi, sai a yi haka. To ka gama taimama a tsohon gida. An lura? Yawwa. To a sabon gida na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alo, me ka gani? To shine shi sai aka ce mana in ka bugo, an lura, in kai haka daga nan haka, in kai yi haka, ba ga kundukuki na goshi, sai kai haka, ka ƙare. An lura? Ƙara bugawa, sai ka ƙara haka, sai ka ɗoro daga nan, sai ka to shi ma haka nan, kwarmin idon nan sai haka, sai haka. Na yi biyu na nan, sai a ƙara bugowa, sai ka haka daga nan, sai a ƙara bugowa, sai a ƙara haka daga nan, sai a haka, sai a haka. An gama. An lura? Ana Muhammad wa amma a rinƙa mana, malamai su rinƙa mana gyara. Wannan na gani ne a wajen malami na Malam Turi. Ko lahira kuma haka zan gamanta a gaban Allah. Kuma ita nake, ita na yadda da ita. An lura? Yawwa, saboda na yadda da shi duniya da lahira. Kai ma ka dage wanda zaka makalewa duniya da lahira. Mun yi wancan, mun yi wannan. An lura? In kuma mutum yana da gyara a wancan din ne sai dan gyara mun. An lura? Saboda haka mun iya wancan, mun iya wannan. To saboda haka wannan ita ce ta imtidadi, ci gaba. An lura? Imtidadi. Kuma na san cewa ai ko ma'aikata ne, su soja, su waye masu iko. Ai yanayin kujerarka yanayin hutunka ko? Ina wani ya ce ai da an rage. Yi mana to ai me yasa honorable ya zama babba aikinsa yake raguwa? Na kasan fa aiki da yawa. Kuma ku yo gaba ku zo gidan annabi ku ga kwalin ku ƙara girma ku ga in ba ku huta ba. An lura? Yawwa, kuma kwalin ku ya ƙara girma ku gani. Girman kwalin imtidadi ne. Duk wannan daɗin da muke mazhaba ce kawai. Aka yarda mai uduli da kan da mu canza. Amma abin da ya shafi sai tsara ɗariƙoƙi, in Ƙadiriya kake, kayan ɗan Ƙadiriya kake, in ka kai shekara nawa da fahimtar sai kana ba ƙadiran ka kuma kana ba ja'fari. In Tijjaniya kana ba Tijjani kana ba. Akwai wani babban shehi da ya tsindimo cikin harka a wata ƙasa. Na taɓa zuwa haka gidansa. Tunda mu duk hakan take. Abin da ya samar da mu kenan Tijjaniya. Sai na je gidansa na ga duk ba hoton Shehu Ibrahim ko guda ɗaya. Sai na ce masa, shehi, gidan nan na ga ba hoton su Shehu Ibrahim, ba Shehu Tijjani. Sai haka ne ce ka amma ko lalle da za a da su da yafi. Ban ji daɗi ba da na ga ba su. Saboda wannan abin zai fassara wannan abu kuma na daban ma. Nace ka san kima Shehu Ibrahim yanzu ka Shehu Tijjani ce yanzu wanda yake tare da shi kana jin cewa in ya ka cici sai ya ɗauka fa kamar haka harka take, kuma ba haka take ba. Na ba shi shawara, ya sani mun tattauna da shi. Nace da an dawo da hotunan nan kuma ga 'ya'yan gidan har da su Shehu Ibrahim Inyass duk a yaya. Kaga su ba a canza suna ba ko, amma sai na ga duk ba hotuna kuma babban mutum. Nace a shine ma har lokacin sai na karkace. Nace kaga ni almajirin malam Zakzaky ne ce, to kuma tunda zan zo nan daman gashi na yo full na diwanin Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Na zano memory na gwarji, aka kawo kwamfuta aka kunna, ya gan shi gashi nan volumes ba a taɓa ba kuma a duniyar Tijjaniya. Wanda ya karanta diwani daga farko har daga bakar hannazi, bari in ce daga bakar hannazi aka yi tasjilinsa. Eh, ni ne na kai masa wanda na yi ta kamila da shi. To shine sai na tafi da shi, da zan je ƙasar sai na tafi da shi, na je na kai masa yaji, kuma kai ta yawo da shi gidan manyan manyan Shehu na duk da muka je sai an kunna diwani. Ce wannan almajirin malam Zakzaky ne, shine ya karanci diwanin Shehu Ibrahim Inyasi. Kaga wannan ayata balig ne. Har wani shehi ya tara duk ɗalibai ya ce to ku zama irin waɗannan. Wala Allahumma shi Muhammad na to shi wannan shehin da shi muka yawon gidan shehu nan. An lura, amma ban sani ba yanzu ko an da hotunan na Shehu Ibrahim Inyasi. Domin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim Inyasi mutanen Imam Ali ne. Ko Shehu Tijjani ƴaƴan Imam Ali ne. Kuma wannan aikin suke da aikin su ne udulin mazhaba nan da ita ce mazhaba ce kawai ake ajiye wa masu ita a batta a dawo mazhaba ƴaƴan annabi. Amma ɗariƙa lokacin da ne wannan abin da na ɗan yi haka da nake ce masa ni dai haka nake. Kuma duk inda nake ban rabuwa da irin wayannan abubuwan saboda ban ga dalili ta nan ai muka taka ko kuturu da ya ga mai ƙirbi ko ya ce ta nan muka wara ko mu ma da tijaniyan nan muka wara da ba nan ita ba da ba mu san waye ma manzon Allah ba balle ne mu san iyalan gidansa balle mu yi bahasi ko mu gano abubuwa da daman gaske. Yanzu anan mu ga eh haka ne eh wannan okay ashe ita wannan abin nan ce ban to da littafin wani littafi ne mai suna Asanal Matsalibi fi Najati Abi Talib na Tijaniya ne. In ka ga yadda yake ba da kariya ga Abu Talib wannan ita Hamziya ce amma duba don ba shehunan bane ba duk wanda ake ji da shi din muna yawo da abin mu duk inda muke saboda mun san darajarsu mun san kimar su. To shi shehi sai ya cire na ce ba koyewa Malam Zakzaky ba ce ya kamata a dawo da hotuna na ce Ibrahim ya ce ai muna tare da su duniya da lahira. To dai da na gaya masa ban sani ba tun da shekarar da na je din ban ƙara komawa ba har yanzu yanda dai gidan yake ban sani ba yanzu ko an gyara amma ya kamata a gyara. Abubakar saboda haka ne da'awa. Yawwa mu nan ba wai mun bar Tijjaniya ba ne malikiya ce muka bari a wannan bata mallake mu ba. Yawwa Imamu Ja'far Sadiq shine ya mallake mu mu yan Ja'fariya ne a mazhaba amma ɗariƙa muna nan Tijjanawan mu domin hanya ce ta tarbiyyar ruhi kuma duk wannan abubuwan gaba ɗaya daga annabi yake. Me yasa ma ake gaba da shi ai? Saboda ba wani da wani a cikin salatutukan duk da ake zagi. An lura to shine to sai zama kuma kwanan nan abin da ya min taukiri a matsayin da na ɗauka wannan ni ne na ɗauka a ra'ayi ne nake haka sai ya zama lokacin da wasu shehunan Tijjaniya ina ganin ɓangaren ko Lagos nan ne sai ka ziyarci su sai da suke Abuja. Ai wani yayin batun cewa shi yanzu ya bar Tijjaniya sai da ce a ina ba a barin Tijjaniya ai ba a barin Tijjaniya in ji wa in ji Malam Zakzaki ba a barin Tijjaniya ba a barin Ƙadiriya mazhaba ce ake canji mazhaba ita ce ake canzawa amma ba a barin ɗariƙa ta ashe ɗariƙa ta fi kenan ƙwarai kuwa ƙwarai kuwa ta fi domin ita ana dawama da ita har kabari amma mazhaba kaka yarda ta makale ma ba ta gidan annabi ba mazhaba kaka yarda ta makale ma ai ayyuka ne da za a yi ko sai mazhaba ta ma alwala ai zaka zo ka karanta auradu din ma nan Tijjaniya da Qadiriyya yayi an lura. Kuma na san ai akwai wani shehi a nan garin da ya taɓa bayani akan mazahib amma ba zan kawo ba yanzu in kes an lura saboda ba wannan magana muke ba amma dai ina kawo batu ne na ruwayoyin wa'annan ya kamata ne a ce mutum ya saita yadda zai isar da sako zuwa ga kowa da kowa nan da ta kowa da kowa ce an lura. To Allah dai ya sa shi kaman wancan shehi din ka mu almajiran malam Turi ne daidai gwargwado abubuwa da daman gaske mun fahimce shi ta hanyar isar da sako in dai na wannan harka ne. Na san akwai wanda ya taɓa ce mini a ƙofar Husainiya ba da yake yana magana da yaren Sakkwatawa amma ban sani ba shi ko ba Sakkwatan ne amma dai yana bakinsa dai kamar da Sakkwatanci ne. Ya ce wallahi in za ka daina a saka Ibrahim in ya sa a waƙarka duk wanda za ka yi na ɗau nauyinta. Ku ji fa wai in dai za ka daina saka sunan Shehu Ibrahim in ya sa a waƙarka to zan ɗau nauyin duk waƙar da za ka yi ka rinƙa yi. Ya ce kai kuma asuwa asuwa ju eh na ce masa kai kuma asuwa shi ya sani in yana raye yanzu ya san mun ya gare a ƙofar Husainiya ba wai in dai zan daina sa na ce to kai kuma asuwa
Tunda ba neman sa aka yi ba.
ba ne maka aka yi ba ka san ta ina muka fara wai shi walla bai san wanga shehun nan ga ka aza su ai wanga shi ka ta kaka yi a shi na ce kai ne dai mushriki saboda kai baka san dawan garin ba an lura. To ka gani saboda haka su daman azaliman mahukunta ai su sun san sirrin kuma ba muna sawa ne dan wani mutum ba a'a saboda suna da girman ne a wajen mu. Ai akwai ɗan tijaniyan da ya taɓa gaya mu ya ce wai a ba mu ba ma ƙaunan hakan ne shi ma kamar ya ce ba ma ƙaunar Shehu Ibrahim ba ma ƙaunar Shehu Tijjani dawa dawa. Sai na ce masa tambaya ka taɓa jin wata waƙa ta da ba sunansa a ciki? Ya ce a'a.
Na ce amma ko wasu mutane da ka fi ganin girman su akan Shehu Ibrahim Inyasi da Shehu Tijjani, har ma manzon Allah lokacin kuna ɗora su akai. Ya ɗan tambaye na ɗan kwatanta masa sunan, ku yanzu ba zan faɗi sunan ba. Na ce ka taɓa jin sunansa a cikin waƙa ta? Ya ce a'a. Na ce to ashe in haka ne ba don ku nake ba. Da zan ɗauki wanda kuka fi so in sa. Ina yi ne dan Allah, ni kuma a wajena Shehu Ibrahim Inyasi ya fi wa'annan ukun gaba ɗaya. Ya fi su, na ce wallahi ya fi su. A wajena nake gaya ma ni a zuciyata. Shi yasa ba na sa su a cikin waƙata, amma ina sa Shehu Ibrahim Inyasi, ina sa Shehu Tijjani saboda ya fi su tsarki, amma a wajena ba a wajen kawai ni iri ukun ukun wannan. Na ce to ai kai ka jawo na faɗa ma ko? Kuma ba yaudara ce ta ce muke sa ba, in yaudara ce sai in sa wa'annan ukun ɗin ai. Addini nake, bauta Allah nake. In na faɗi sunan Shehu Ibrahim Inyasi lada nake nema wajen Allah. In na faɗi sunan Shehu Tijjani lada nake nema. Na ce ko yin izala nake ji dan ba su da na gaba ne. Da suna da babba wanda ya amsa sunan babba, wanda su ma a wajen sun ɗauke shi babba, na ce wallahi sai na sa, to dan ba su da shi. Ba su da shi. An lura? To shine ba zai gara kuma sannan ya fahimci eh lalle to ku wannan tafiya ta kwata da banci. Ashe shi yana son Shehu Ibrahim ya sa shi ma na fi shi san sa. Tunda har na ce afuwa na da wannan ce ƙwarai kuwa. Ni da kaje ka faɗa kaje ni ne na gaya ma kuma ina da hujjoji a zuwa saman. Halila to saboda haka wannan shine abin da yake faruwa. Ƴaƴan mu yan Tijjaniya muna nan yawwa.
Akaramakallahu, maganan taimaman nan ba ta da bambanci tsakanin ta abin da ya shafi ta wanka da ta alwala.
Na'am. Ba bambanci da ta wanka da ta alwala, illa iyaka idan akwai wankan ne tattare da mutum akan yi, ai kaga biyu ne ko ka san akan yi ɗaya ai a tashi. To na yi ta wankan ne in kai buga ka shafo, ka gani ko akan yi da bugu ɗaya ma in kai haka kai haka kai haka, an lura aka ce mana wanka kenan.
Eh, ni shi na sani.
In ka ƙara buguwa kai haka kai haka kai haka, aka ce ta madadin alwala kenan. Kuma wankan nan har wanka kai, an san wanka kai, akan yi idafan wanka bayan kaga wanka a dunkule na janaba ko shine babba, to shi kuma yana taro duk sauran wanka kai. Wanka kai a ce mutum yau yayi wagari, yau juma'a ce ko, ka san akwai wankan juma'a ko, sannan kuma juma'a ce kuma a ce yau Arfa, akwai wankan Arfa ko, yawwa. Sannan kuma aka kawo cewa in mace ce ta gama haila, an lura, ko ta gama jinin biki, gashi juma'a, gashi Arfa, gashi yau ta wanke take fita daga biki ko haila, an lura, can kuma ta ga dan motsin tsaka kusa da ita, nan ma ta sa ta bige, shi ma wanka ya shigo, an lura, duk sai a jero, sai a jero, in dai da wannan na janaban duk sai a haɗe su guda, sai a wannan na janaba a madadin su. To haka nan kuma ita ma taimama in kai duk da wannan ledin je ne, in dai da wannan janaba in kai, shi ma duk ta shafe su gaba ɗaya. Wankan janaba yana ɗaukar wanka kai, ai joining ɗin su tare da shi. Amma wani abu ba abin da ya shafi ita na janaba ba, baya yin wannan joining ɗin, sai irin abin da ya shafi kamar wancan na mai haila da abin da ya shafi na mai jinin biki. Kai ko ai baka haila ko?
Karama Kamar shi wannan ɗin wanne ake fara yi, na wankan ko na
Na shi ɗaya ne ai.
Na?
An lura?
A kamar wajen yin buga taimama ne.
Eh, okay, eh, ana cewa a fara na wanka haka ko a fara na alwala in kai alwala, amma dai because an bayo wankan shine ake yi, sannan sai a yi madadin na alwala, sai a je a yi sallah kuma shikenan. Kaga a sunna ana cewa in kai sallah ɗaya da taimama, in dai ka ce assalamu alaikum ta kare, sai ka sake ta kare. Duk yawan ta fa, kaga dai yawan ta ai duk fuskar gaba ɗaya, amma sallama ɗaya ta karya ta. Mu ko in za ka yi sallah dubu, iyalan annabi sun ce tana nan. An lura? Allahumma salli ala Muhammad. Kaga nan ma an samu bambanci? Su in kai sallama shikenan, kuma sai dai in sallar nafila ce sai ka dora, amma ban da farilla. Amma mu ko in za ka yi taimama yanzu in dai bata ware ba kuma sannan uzurin bai ɗauke ba. Me uzuri? A samu ruwan wanka, ko kuma in rashin lafiya ce ta jaye, likita ne ya auna ka ya ce ka daina jiƙa jikinka da ruwa yanzu, sai dai ka rinƙa taimama. To in kai taimama nan, in dai ba wani abu ne da yake ware alwala yayi, yanzu in kai taimama, in ka samu ruwan kuma da ba zai maka wanka ba, An lura zai maka alwala. In ba kai wannan taimamar ka fito ka samu ruwa kuma za ka iya yin alwala. In wani abu na kari ya sa ko bawali ko wani abu rihi wankan ya kari, to yanzu kuma za ka iya alwala kuma an samu ruwa madaidaici. An lura da abin da nake nufi? Da taimama ka baro gida ka fito ba a samu ruwan abin gani, amma da aka zo sai lokacin sallah azhar kuma yayi, to yanzu kuma in ka samu ruwa za ka iya alwala. An lura shi kuma. Sannan again duk in aka an tafi ba wannan ruwa shikenan, in kuma ka samu ruwa da daman ka da zaka zo kuma sai ka yi wannan wanka ta abudan ba dan shakku tsakanin kai da Allah ba. Ai shi tsafta ce ko? Yawwa, in ka samu ruwan kuma sai ka zo ka yi wanka ta abudan ba wani kana shakku tsakanin ka san akwai wanda duk wannan abin da ake faɗa ce kai gara dai ko baka lura ba. To wannan kuma shine ina jin ba mu san ya ɗauki Allah ko kuma ƴan saƙon Allah ba.
Malam, kamar a ce mutum bai da lafiya, bai da damar yin azumi, sai ya ce dole sai ya yi.
Eh, ba zai iya azumi ba ya ajiye. Sai ne ce kafiri, kana so in mutu kafiri kenan. To kuma in yi azumin ya jawo kansa ya mutu, shi fa ya kashe kansa.
Ya yi.
Inda matsala take kenan. Wai kifa inda amrihi da ake faɗa matsaya na. Saboda idan larurar da ta hana ka azumi, inda likita ne ya ce kakkai azumi akwai haɗari a rayuwarka in kai azumi, sai ka zo ka ce ka ji yan bokon nan banzaye azumi na zan, sai kai azumi kuma haɗarin ya girmama kuma har mutum ya mutu, akwai matsala ba. Za ga malamai a mazhabin Ahlul Bait muraji'ai fa ba fa sa shiga gaban likita ba. Duk abin da likita ya faɗa, duk fatawar marji'i yana cewa a ji ta likitan nan. Ya ji ta likita musamman abin da ya shafi lafiya. To saboda haka likitoci ba ƙaramin matsayi gare sa ba a cikin musulunci. Idan likita ya ce ma kar kai kaza, ko da wannan abin Allah ne ya wajabta shi, to wani abin fa haramun ne. Sai dai ana lura kamar fatawar Imam kuma ya ce a lura da shi abubuwan da likitan ya ce ka ai, kuma a lura da shi likitan yaya addini yake a wajensa. An lura har wala yau ana la'akari shi likitan yaya addini yake a wajensa, ya ɗauki addini. To sai a la'akari da wannan. In ya ba da fatawarsa na matsayinsa na wanda bai damu da addini ba, sai a ɗauki result ɗin, sai a samu ƙwararre irinsa wanda ya damu da addini yaya wannan yake. In ya zo zai iya sake ma wani awo ɗin. An lura? In ya sake ma wani awo, to in ya ce eh lalle wannan, ai wannan ya taƙaita ma. Azumi nawa ya ce za a iya? 10. Ya ce ai ko 10 nan lalle zai yi wa a samu matsala. Sai ya ƙara rage ma, kai kana ganin ka zo wajen musulmi. To kai kada ka je ka ce tab ashe ma gara arna. Ka san mutane suna da rigima irin wannan ko? Na taɓa ga mana wata mata ɗaya da ta je asibiti aka ce mata kada ta karya da safe ta zo. Da sassafe ta zo asibiti likita. Ta je da rana haka likita ya ce yanzu eh kin riga kin ci abinci amma gobe kake karya ki to. Ita ko da ta tafiya yadda ta gyatse. Ta je. Tana zuwa ya kalle ta ce iya sai da nace kake karya sai ta kama horo. Shege mayan banza. Uban wa ya gaya mana karya? Dama an ce duk likitoci mayu ne ku. Kaza kaza kawai kallon da mai gane ce ya aka yi karya ta ce shege maye ka ci kanka. Kaza ta inda ta gaba da rigima. Tsohuwa ta hargitsa a asibiti. Likita kawai ya ce ta ciwo abinci ta to. Alhalin shi karatu ne. To irin wannan yan rigiman likitoci sun san suna fama da irin wa'annan. To sai haƙuri, amma in dai ɓangaren lafiya ne kar ka yadda likita ya hana ka, kuma likitan nan tabbas yana da masaniya akan addini ya ce kar ka yi abu ka yi. Idan kai wannan abun ya jawo sanadin rayuwarka ko matarka ya hana ta ka zo ka tilasta ke da likitan ya ce kaza sai ki ajiye azumi, wallahi ya ce zai sake ta, sai ta ɗau azumi sai ta mutu, sai ka biya diya, kai ka kashe ta. Kuma kai ma in kai ne ka bijire wa likitan kuma kai kuma azumin ya cutar da kai. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-idda wa litukabbiru Allah ko ala ma hadakum wa la'allakum aha. To haka fa Allah ta'ala ya kama. To ina dalili? Kai kuma likita ya duba ka ya ce maka gashi yanayi kaza yanayi kaza ba zai yiwu a azumi ba. Mun kawo batun Imam Ja'far ba da wani ya zo ya same shi azumi ya zo, yan ulcer azumi kenan. Ka san akwai yan ulcer azumi. Da ya zo ya ce wani level ne mutum ciwon sa zai kai ya aje azumi. Da yake lokacin kaga likitocin su ne imamai din, ba likitan sai su. Duk wani abu na likitoci daga Imam Ja'far ya fita. Duk wani abu daga na ci gaban duniyar nan daga Imam Ja'far ne, shi kuma daga Imam Ali. To sai ya ce masa wani level ne in na kai zan iya ajiye azumi ba sai na yi azumi ba. Sai Imam ya gaya masa ayan nan da na faɗa ɗazu, balil insanu ala nafsihi, sai ya bashi hukuncin a kansa. Mutum ya san kansa. In ka san larura ce ta saka ka sani, in kuma daman can kana neman talabe saboda azumi ka ji ya wuce kawai.
To shi ma ka san kanka, an lura? Yawwa, so saboda haka kowane ɓangare akwai 'yan son ta ci, 'yan tamore. Babban burinsa ya je likita ya auna shi ya ce yana da ulcer. Ya ce yanzu ya labai ba zan ba dama in yi azumi kenan, so yake ji ƙarin bayani. Dama hakan yake so. Yanzu ba dama in yi azumi kenan. To lallai dai kan akwai matsala yake ne ransa ya kwanta. To dama burinsa ne kuma ya cika. Yanzu wannan kuna ga da haka zai iya shiga layin wanda in bai ba Allah zai samu ladan yayi. Saboda dama haka yake so ai. Amma wanda shi kuma fa ya maƙe zuwa saboda kar a ce masa yana da ita. Eh, da ta kulke ya je ya ce kai wanda kai fa sai ka daina azumi fa. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To na yanzu shi ya shiga tsaka mai wuya. Gashi yanzu tunda likita ne ya ce a daina azumi dole sai ya daina. To ya zo baya azumin kuma yana baƙin ciki, to shine wannan yake samun ladan ai aje azumin sa. Ko bai azumin kuma bai iya tanawuli da amfani da abubuwan da ake amfani da shi da rana. Bai iya yi saboda menene? Watan azumi yake. Larura ce kawai ta sa. Magungunan nan kawai da aka ce in zai sha sai ya ci abinci kawai, shi in lokacin ne zai dan samu abinci ya ci sai ya sha maganinsa, kuma yana baƙin ciki yana salata annabi kamar shi a ce Ramadana ya wuce. To albishirinka kana nan cikin wannan falalar. Mutum yana nan cikin wannan falala, amma idan mutum daman ɗan tafake ne, to daɗa da shi da mai azumin taro abincin rana ya ajiye har a sha ruwa. Ka san akwai wanda shi kuma ya yi azumin amma sai ya rama. An lura? Idan da rana inda safe yana karya da indomi biyu, da rana a soya masa huɗu ko da magariba, to in ya tashi in an zo wajen shan ruwa sai ya haɗe, sai ya rama. Ai da rana bai karya ba sai ya rama. Yanzu ma haka da ya haɗa da na safe da na rana da na dare sai ya danna sai an sha ruwa, waya ma da kyar zai dinga ɗaga ta. To kai ma azumin ka yana da matsala. Azumi yana da matsala shi ma. Ba a bin Allah bashi. Ai wannan ajiye da aka ce kai ai falala ce mai girman gaske. An lura? Ka ci kaɗan ka sha ruwa ka gode wa Allah, kai salatin annabi, ka samu space na bauta Allah, to shine azumi. Amma azumi da ramuwa a'a, shi ma nan akwai wani abu a ƙasa. An lura? Na'am.
Kamar ita taimama, lallai wajibi ne akan ƙasar ko kuma in akwai wani abu da aka mutum zai iya yi wa yin ita?
Eh. Eh, ƙasa ce, amma ita ma malaman fiqh sun kakkawo ko yanayi in ba ƙasa mutum ya shiga ƙunci, hatta da abin da ya shafi labule ana iya haɗa su. Labule wannan in ba ƙasa, ƙura ta cikin ɗaki inda ta ɗan taru. In babu ajiyayyen tsofaffin tsumummuka inda suka taru a zo a bubbuge su ƴan ƙurar nan da ta taru a jiki. In kuma ma buɗ-buɗinsa ya kai ma za ka iya yanzu wani kafet ɗin masallaci in ka shiga inda ƙazamai ne. Ai ba ruwanka har turban ma. Akwai kafet ɗin da na shiga na gan shi sai in ce ke turba huta, ba sai na fito da ita ba. To masallacin in dai masallacin ƙazamai ne in kai sa'a wani lokacin ba sai ka fito da turba ba, za ka gan shi barza ga duk hasayat tsakoyi buris a kai. To kaga baraza ai ba ruwanka ga tsakuwa buris. To haka kafin ne amma za ka iya taimama a kai. Saboda menene? Ga ƙasa nan a kai duk an ɗebo daga waje an kawo kuma ba a shari'a. Kaman kaura halura kamar haka zai zamo. To saboda haka ka gani akwai wannan ƙasa ce ake yi, amma in babu ita ma akwai ta dariji in tunda nan ba fagen ba ne ba. In an buɗe fagen taimama za ka ga abubuwan da aka kawo aka yadda mutum ya taimama a kai in dai ya san akwai alaman wannan ya ma wannan ba da ha'u. An lura?
Tsohon shafi akwai masu amfani da dutse.
Duwatsu su bugas.
Dutse haka su buga idan akwai wani wanda na ga yana yi a jiki.
Eh. Na'am. To shi ba ƙura?
Ban sani ba haka dutse ba ƙura a jikinsa gaskiya ba ƙura.
Ka san wannan sujadar da muke yi? Ka san an mana mutum mai sujada akan safa? Akan fa? Wanda ya ce amma sai ya samu baɗa ha'u. Baɗa ha'u shine inda muka ce inda ƴar ƙura take tattaruwa da ƴan kulogo ko ƴan ciyayi in sun fito akan dutse za ka ga ƙasan tsaye? Yawwa, ƴan bola. Ka gani? Ƴan bola amma tarin Allah. Ka san akwai bolan mutane mai wari ko? To akwai bola in dai ta Allah ce wanda za ka duk yayi ne haka dai ya ɗan haɗu iska ce take kawo ya haɗu. To da wannan yayin ya haɗu duk gun sai an samu ƙasa. To kana zuwa ka ɗan kokkore sai ka bige shi akan dutse. Wannan ne muka sani amma a sunna ba mu sani, ni ban ma ga wannan batun buga dutsen su sujada ba gaskiya. Na dai ga ta jamiri istijmari ko?
Ni ma akwai wanda na gani yana yi.
Istijmari na bawali ko? To kaga shi ma kuma istijmari a mazhabin Ahlul Bait ai kaga ba wannan. Ko baya gusar da abin da ya shafi bawali. To dada kamar mun gama wannan abin da muka yi? Mun kai har ƙarshen lafazi na ƙarshe? To shikenan. Na'am? Eh.
Ni?
A wai mutum ni to in na ganta.
Okay.
In ka kashe ta ba
To ban san hukuncin in ka ganta ka tafi ka ƙyale ta ba, amma na san hukuncin in ka kashe ta an ce kai wanka. Amma ban san hukuncin in ka ganta ka tafi ka ƙyale ta. Jama'a, wa ya san hukuncin sa? Ba wanda ya sani?
Kamar baka ganta ba kenan.
Kamar ma to kaje.
Ba zai hau kanta ba. Misali ba matsala
Shine ga lura abin da Malam Badar yake nufi, in mutum ya ganta in lokacin sanyi ne ai zai ji tsoron wanka ko zai ya nuna bai ganta ba. To in ya nuna bai ganta ba, shin yanzu yana nufin shi yanzu ya zama munafiki ne ko shi aikin ma nawa yayi tukunna ko? To shine saboda haka akwai wani da muka taɓa tattauna da shi yake cewa shi yana ganin ƙila ma kisan tsakar nan kawai bai inganta ba ne, malaman shi a ɗau kawai dan kar su ce haramun ne kashe tsaka ba a ce musu ai daman kaza, ai da masu duk abin da ya shafi addini, shi yasa suka ce kawai a wanka. Kaga ai in kana tsoron wanka in ka ganta zaka zagaye ko ƙila belin ta ma suka yi da haka ba a sani ba ya ce, amma ba shi ne yake cewa yana ganin shi ihtimali ne yake yana ganin anya kisan tsakan nan ma ya halatta, inda ba naka mai za su sa a ce sai an yi wanka in ka kashe ta. An lura kaga dan gurin wankan ai mutum kila ga yanzu kaga wannan yana kawo yan dubaru cewa in ya ganta in yayi kaman bai ganta ba da laifi. To wannan ne ba mu san fatawa ba gaskiya. Mu tura ta har sama saman nan kuwa kai kafa kuje ku tokwaɗo na ka aje aka sai da wannan magana ko tunda yanzu in ya ce in ka ganta haramun ne ka barta, kaga shikenan wajen bad. Saboda haka ai mana shiru malam Bado, ba mu sani ba mu dai kuma kan ba mu je mutum ya je ya tambaye sai ba. Yawwa, din da yanzu muna gani muna kau da kai, amma me hukuncin kau da kan ba mu sani ba ko? Yawwa, to saboda haka hukuncin wanka dai mun sani, amma hukuncin mu ganta mu kau da kai ba mu sani ba. In kuma ka je ka tambaye to na ba mu tura ba. Yawwa, to insha Allah ma zalata ala Muhammadin wa ali Muhammad.